A Ghana kuwa, bayan kammala zaɓen shugaban ƙasa a makon da ya gabata, hukumar zaɓen ƙasar ta bayyana tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Abokin aikinmu Baba Yakubu Makeri ya tattauna da Musa Dankwa, wani manazarcin siyasa, akan yadda zaɓen ya gudana.
In ka duba bincike da muka yi gabanin a yi zaɓen, mun gan alamomi kamar abin da ya ci zai auku. In ka duba mafi yawan jama'a wai sun jefa kuriyansu ba John Dramani Mahama. Sannan karanci su wai sun vote ba Mahmud Bawumia. Sannan ƙarami wai sun vote ba Alan Kyerematen da Nana Kwame Bediako. Amma da aka kare zaɓen, mun gan waɗanda suka jefa suka ba John Mahama ya hau bisa, ya fi tsammani.
Ya karu.
Ya karu, ya fi abin da muka tsammata. Da muka duba nan, ya fito ga ƙoƙarin Alan Kyerematen da Nana Kwame Bediako. Waɗanda suka ce mana kuma sun je su ba waɗannan mutane, da suka kai wurin sun sake ra'ayinsu.
Wato Alan Kyerematen da Bediako su ma 'yan takara ne na shugaban
Eh, 'yan takara cikin shugaban kasa. Da yasa mun ga kamar adadin jama'a da suka ce sun je su ba waɗannan mutane biyu, sun je sun ba Mahama, sai bari numbers Mahama ya je bisa, ya fi tsammanin wani muka tsammanin da ya samu. Ba in ka duba a ƙarshe dai, yadda zaɓen ya je, haka muka tsammani ya je zai je. In ka duba shekarun da ya wuce, kowane shekarun da yi sake mulki, masu fito zaɓe suna zuwa kasa. Sai ka duba 2000 compared to the shekarun zaɓen da aka yi before 2000, number ya je bisa, ya je kasa, sorry. Sannan kuma ka duba 2008 kuma compared to the last election, number ya je kasa. Sannan 2016 kuma number ya je kasa. 2024 ga kuma mun saka number ya je kasa. Amma ba mu tsammani ya je kasa yadda ya je shekaran gaba. Shekaran ya je kasa da ƙwarai da dama, 61%.
To sai kuma tambayar da muke da ita ta gaba, ya kake ganin aikin da ainihin hukumar zaɓe ta yi a faɗin ƙasar ko ina? Shin ta gudanar da aikin ta yadda ya kamata?
In ka duba aikin da suka yi overall dai, sun yi ƙoƙari, amma akwai anguwan da ƙoƙarin su ya je kasa. Muna tsammani kamar maybe da experience na sun iya su maimaita su, sun bari abin ya je kasa, ba mu gan shi haka ba. Amma overall nan sun yi nasu dai, sun yi nasu na.
To sai kuma tambaya da za mu yi ta gaba shine, wani irin matsaloli aka samu a lokacin yayin gudanar da zaɓen? An fuskanci wata matsala?
In ka duba matsalolin da aka samu, suna da dama. Na farko, mu duba regions da aka yi zaɓen da ƙoƙarin da suka samu. In ka duba, John Mahama ya samu nasara cikin ɓangare ko regions 13. And Bawumia kuma ya samu uku kawai cikin 16. In ka duba, tsammaninmu ya yi ƙoƙari daga Ahafo da Bono, wannan ƙoƙarin bai fito ba. Sa'an nan kuma tsammanin mutane ya yi ƙoƙari cikin northern regions nan duka.
Arewa ke.
Arewa, ba mu gan ƙoƙarin shi wurin ba. Sa'an nan kuma wai cikin yan zangonnai ana kama ya yi ƙoƙari, wannan ƙoƙarin ba mu gani kuma ba. Ta wannan matsalan ya bari ya yi rauni cikin shekaran da ya zo, inda za a yi zaɓe cikin NPP, ya ba shi problem.